So kai tsaye bari mu je ga wannan labari na gaba, inda jakadan China a Pakistan ya bayyana cikakken goyon bayan ƙasarsa ga ƙoƙarin shiga tsakani da ƙasar Pakistan ke yi domin sasanta Amurka da Iran. Inda haɗe maka da wannan labari na gaba, inda ake hasashen cewa makomar tattaunawar Iran ɗin da Amurka ta shiga cikin rashin tabbas yayin da lokacin da ake wato aka keɓe na tsagaita wutar ke dab da ƙarewa.
To abin da China ta yi abu ne mai kyau, kuma ta ƙarfafa wa Pakistan gwiwa akan yunkuri ko ƙoƙari da ita Pakistan take yi don ganin an kawo ƙarshen rikici da ke faruwa tsakanin China, Amurka da Iran ta hanyar diplomasiya fiye da amfani da ƙarfin bindiga. Idan muka duba maganar rushewar yarjejeniya ko rashin tabbas dangane da makomar wato yaƙin a nan gaba, to ni dama ina ganin cewa tun a farko ma ni ban yadda da cewa wato wannan yarjejeniyar ta sati 2 ta tsagaita wuta da aka samar, an samar da ita da kyakkyawan manufa ba ta ɓangaren Amurka da Isra'ila. Kuma dama ne tun a farko na kira ta wato yarjejeniya wato mai rauni wadda za ta iya karewa ko za a iya tashin ta a kowane lokaci. Idan kika duba za ki ga har yanzu Amurka bata sauya salo ko bata canza daga matsayin da take kai tun a farko ba.
Musamman kan gane da bukatun da ta
gabatar, wanda take ganin cewa dole sai Iran ta cika wannan sharaɗan nata za a iya kaiwa ga ƙarshen rikicin, wanda kuma ni ina ganin amsa wannan bukatun na Amurka a gurin Iran ina kallon sa a matsayin miƙa wuya, wanda kuma wani abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka idan kika duba za ki ga irin bayanan da suke fitowa daga bakin shugaban Amurka Donald Trump da irin martani da ita Iran ɗin take maidawa a daidai lokacin da ake ganin cewa Pakistan tana iya abin da take ganin za ta iya yi don a kai ƙarshen rikicin, za ki duba ki ga yana da wahalar gaske a iya cimma wata matsaya wadda za ta iya kaiwa ga warware matsalolin nan kurkusa. Saboda babu yadda za a yi ana ƙoƙarin zaman lafiya ko kulle yarjejeniyar zaman lafiya kuma ana barazana. Wani abu da ita Iran ɗin ta kira, idan har za a ci gaba da yi mata barazana da nuna mata yatsa a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin an koma kan teburin sulhu, to ba za ta taɓa yadda da duk abin da Amurka za ta zo da shi ba. Kuma su mutanen Iran, mahukuntan Iran, mutane ne wanda suke da tsari, suke da lissafi, kuma suke da wato hangen nesa. Sun sani cewa da zagayen farko da aka shiga na yarjejeniya da wannan na biyu da za a shiga, ake ƙoƙarin a shiga, yana da wahalar gaskiya iya kawo wani sauyi wanda zai kai ga warware rikicin. Yaudara ce kawai irin ta Amurka.
Me yasa ka ce yaudara ce?
Dalilin shine manufofi ko muradan Amurka guda 15 ɗin nan, ai Amurka tun da farko har yau bata sauka daga ko ɗaya daga kai ba. Kuma abin da ma ta bujuro da shi yanzu daga baya shine wato duk tarkacen haɗa makamin nukiliya na ita Iran wanda ta mallaka.
Bayan bukatun da ta buƙata daga baya?
Amurka tana buƙatar a ɗauki wato enriched uranium wanda aka tace, wanda ya kai kilogram 400, a ɗauke shi cancakat a miƙa Amurka.
To fa.
Wanda kin ga wannan wani abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, wanda mahukuntan Iran sun ce wannan wani mafarki ne wanda shi shugaban Amurka yake, wanda kuma dama ya saba irinsa. Saboda haka kin ga kenan idan Amurka kullum tana ƙara tsaurara buƙatu ne ba sauƙaƙa buƙatu ba, yana da wahalar gaskiya iya cewa za a iya kaiwa ga hanyar da za a kai ga warware rikicin. Ba zai yiwu ana ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya kuma ana barazana ba. Kuma idan da a ce Iran za ta iya miƙa wuya, za ta iya ba da kai bori ya hau, wataƙila barin wuta da aka yi a kwana 40, da yadda aka harba mata bama-bamai, da yadda aka yi amfani da manya-manyan makamai na gani na faɗa a duniya akan Iran, wataƙila da Iran ta ba da kai bori ya hau. Amma kin ga Iran har yanzu tana kan bakanta cewa ba za ta taɓa yadda da barazana, ba za ta taɓa yadda da nuna yatsa ba a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya ta zaman lafiya. Saboda haka ni ina ganin cewa su mahukuntan Iran sun sani, sun lura ƙwarai da gaske cewa wannan salo ne na yaudara da cin lokaci a gurin Amurka. Amma ba wai Amurka ta shiga yarjejeniyar ba ne da kyakkyawan manufa da kyakkyawan zuciya dan Ganin an kulle yarjejeniya wadda za ta ƙone ɓangare adalci.
Kawai dai ta shiga ne. Ba mamaki ma ko da an cimma din daga baya za ta iya fito da wani abu daga baya.
Kawai ta shiga ne. Ai ba yau aka fara ba. Idan kika duba za ki ga a shekara ta 2025 yaƙi na kwana 12 da aka yi. Ai ana kan teburin tattaunawa yadda za a warware matsalolin ta hanyar diplomasiya.
Kuma tana ci gaba da buɗe wuta.
Isra'ila ta kaddamar da munanan hare-hare Iran, wanda ya kai ga Iran ta yi martani na wanda ya kai ga kwana 12 ana fafatawa, wanda kuma kin ga still dai bayan an dakatar da yaƙin kuma Isra'ila ba ta dakatar da farmakan Iran din ba sai da Amurka ta shigo ta shiga tsakani. So da haka kin ga ko a kan maganar Isra'ila da ƙungiyar Hamas, abin da ya faru kenan a Qatar a Doha, ana cikin tattaunawa Isra'ila ta kaddamar da munanan hare-hare kan delegation din tattaunawar, wanda kin ga abubuwa suka zo suka biyo baya marasa kyau. Sannan idan kika duba za ki ga shi kansa wannan yaƙin da aka shiga na kwana 40 da aka yi, kin ga ana kan tattaunawa tsakanin Amurka da ita Isra'ila da Iran din. An tattauna a gurare da dama, ana tattaunawa ne a Geneva. Kusan wakilan gwamnatin Iran ma suna Geneva din, ba su ma dawo Iran ba. Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hari akan Iran din wanda ya kai ga halin da ake ciki a yanzu.
Wani hasashe kake ganin wannan tattaunawa idan har ta yiwu zai iya kasancewa?
Idan har ta yiwu, in har ta yiwu, to bana ban da wani kyakkyawan fata ni akan ta. Bana jin cewa in har Amurka tana kan manufofin da take kai, Iran ma tana kan manufofinta, ko an tattauna din yadda aka tashi a zagayen farko ba tare da an cimma kowace matsaya ba,
Haka wannan ɗin ma za ta kasance?
Ma damar Amurka ba ta sauya salo ba, ta rage daga cikin muradanta ko kuma ba ta daina yi wa Iran wani abu wanda ya kama da tursasawa ba. Domin idan za a ci gaba da nuna Iran yatsa da ƙoƙarin nunawa da ƙarfi za a tursasa ta ta yi abin da ya saba da muradai ko bukatunta, yana da wahalar gaske Iran ta iya ba da kai buri ya hau. Kuma ko me za a yi, ko me zai faru sai dai faru. Kamar yadda muka faɗa ne a jiya, za a fara yaƙi ne har sai Mahdi ya bayyana. Iran ba za ta taɓa ja da baya ba, ba za ta miƙa wuya ba, ba za ta taɓa yin saranda ga muradi ko bukatun Amurka ba. A daidai lokacin da ita Amurka take ganin cewa da ƙarfinta da ƙarfin ikon da take da shi a duniya za ta iya tilasta Iran ta karɓa abin da Amurkan ta zo da shi ko da ya saba da bukatu da muradan Iran ɗin. Wannan wani abu ne wanda ita wai ba hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka bana jin cewa tattaunawar ko da an shiga, bana jin cewa za ta iya haifar da wani sakamako mai kyau wanda duniya za ta yarda da shi, wanda Iran za ta karɓa a matsayin adalci. Sai dai a zo din in an kai ga tattauna ma ga sakamakon. Amma dai daga sanda na gani kafin shigo ɗin nan zuwa yanzu, har yanzu wakilan Amurkan ba su ma ba su kama hanyar tafiya Islamabad ba.
ba su ce komai
Haka kuma Iran har yanzu bata fitar da wata sanarwar cewa za ta shiga tattauna a zagaye na biyun ba. To kin ga kenan yana da wahalar gaske wato iya samun wata mafita wadda tunda kin ga nan da awa 22 ne ko da uku yarjejeniyar za ta kare.
ya rage
Kin ga sai dai a koma kawai a ci gaba da yaki, a ci gaba da fafatawa, tunda ko a cikin tsarin shugabanci na Iran din ma an samu rabuwar kawuna. Akwai masu tsaurin ra'ayi, akwai masu sauƙin ra'ayi, wanda su suna ganin cewa kawai a ci gaba da yaƙi a fafata kawai sai abin da hali, wanda kuma su suna ganin cewa a dawo a bi ta hanyar diplomasiya, amma ba da tirsasawa ko ƙoƙarin nuna wa Iran yatsa da ƙoƙarin cusa mata bukatun da suka daidai da muradan Amurka su suka saba da nata ba.
Zuwa yaushe ne za a yi wannan zaman?
Daga yanzu da nake miki wannan magana ne ake sa rai zuwa gobe. Idan abin bai yi daga yanzu zuwa goben nan ba, za a koma filin daga ne. Iran ba za ta karɓi duk wata buƙata ta Amurka ta son zuciya ba. Ita kuma Amurka yana da wahalar gaske daga yadda muka gani a yanzu, bisa yadda shi shugaba Trump yake magana da yadda wakilan gwamnatin Amurka suke magana, yana da wahalar gaske Amurka ita ma ta iya sauya daga matsayinta, sai dai wataƙila in sun ga uwar bari, wanda kuma na tabbatar in aka ce tafiya aka za su ga uwar barin, ita za ta iya tilasta su su yi abin da ba sa so din, ko da Iran nan za ta kalli wannan a matsayin faɗuwa a gurin su.
To baka ganin Iran din za ta iya haƙura da duk waɗannan buƙatun?
Abu ne mai wahalar gaske, yana da wahalar gaske.
Hakan ya iya kasancewa.
Kwarai da gaske, idan Iran ta yadda da muradai ko bukatun Amurka ya zama saranda, wannan wani abu ne da kuma a mafarki ma ba zai yi ba.
To duba da yanayin lokaci, na ga lokacin na ta hararar mu, ba za mu samu damar ɗaukar wani labarin ba. Malam Shamilu.